Shi dai wannan matashi da ya ɗauki hankali a wannan shekarar a dandalin sada zumuntar TikTok, har ma waɗansu daga cikin mutanenmu suke kiran shi wai mala'ika ne. Gaskiya ta bayyana ƙarara cewar wannan dai kasurgumin ɗan Daudu ne. A wani labari da muka samu wanda Aliyu Ɗahiru Aliyu ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook, yana cewa a tsakanin ƙasar Pakistan da Afghanistan akwai wata al'ada da ake kira da Batad. A ce a gurin da take saka yara maza suna yi wa manyan maza rawa, su kuma suna ba su kuɗi. An ce har kwanciya suke da su, kuma kowa ya san wannan al'adar ƙarara. Wannan hoton da ake yaɗawa na wani a aikin hajji ana cewa mala'ika ne, shi ma irin wannan rawar yake yi. Maza ne masu shigar mata kamar 'yan daudu domin su dinga yi wa masu neman su rawa suna ba su kuɗi. Ba kuma wai sabuwar al'ada ba ce a zamanin Abbasiyya, ƙarara a idon duniya ake neman maza. Waƙoƙin soyayya ga namiji da masu neman su suke yi suna nan a rubuce rututu. Gidajen sarauta na halifofi haka ake yin harkar nan a idon kowa, ba abin kunya ba ne. Abin ya yi yawa har mutane suka daina ganinsa a matsayin saɓo. Sai daga baya ne malamai suka fara wa'azi akan a daina neman maza saboda abin ya yi shuhura, har hukunce-hukunce na fiƙihu suka dinga hana kallon fuskar namiji ga namiji ko kuma sumbatar yara ƙanana. A irin wannan siyaƙin ne har wasu malaman zamanin suka haramta kallon yara marasa gemu ga namiji babba saboda kada ya yi sha'awar su ko kuma ya neme su. Allah isa mu dace, Allah isa mu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. Amin summa amin.